Assalamu alaikum. Sahura kashi na shidda. Idan ba za ku manta ba, a wancan mun tsaya inda Faruk ya kai ta a kemis. To mu ci gaba kawai. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin littattafanmu da zarar mun ɗora a channel ɗinmu mai suna Usaina Salisu. Bismillahirrahmanirrahim. Kuka ne ya sake kubce mata. Wasu zafafan hawaye ne ke sauka a kuncinta. Ganin akan hanya ne suke sa a tilas ta daƙile kukan. Faruk ya ce, "Ba komi, ki yi haƙuri. Za a ɗau mataki. Wannan zama ba zai yiwu ba a haka." Nan Faruk ya yi ta rarrashin Sahura har suka iso gida. Umma suka tarar a falo ita da Hafsat. Sallama ya yi mata amma bata amsa ba. Sai ma wata harara da take aika musu wacce ta sha gaban Sahura yankewa yana faɗuwa. Faruk bai sake cewa komai ba, ya miƙa wa Sahura magungunanta ya ce ta je ɗaki ta kwanta ta huta. A hankali Sahura ta raba ta wuce ta nufi ɗaki, shi ma Faruk ɗin ɗakinsa ya nufa ran shi a ɓace. Yana tunanin wannan wani irin hali ne da mahaifiyar tasu, bata da tausayi akan ɗan da ba nata ba, sai ka ce bata san zafin haihuwa ba. Ya jima kansa a sama yana kallon silin tare da tunanin hanyoyin da zai bi domin ya nema wa 'yar marainiyar Allah 'yanci. Tasowa ya yi ya dawo wajen Umma tare da cewa mata, "Ina son magana da ke, ke Hafsat, tashi ki bamu waje." Ya tsina fuska Hafsat ta yi kamar ba za ta tashi ba, sai da ya daka mata tsawa. A firgice ta miƙe ta zabura ta zumburi baki ta nufi ɗaki. Har lokacin Umma bata tanka masa ba, illa wata mummuna harara da take aika masa. Shi kuwa bai damu ba, domin ya riga ya san halin mahaifiyar tasa. Zama ya yi a kan kujera sannan ya ce, "Umma, don Allah don Annabi zan roƙe ki wata alfarma guda ɗaya. Ina so ki yi wa Salim da Hafsat faɗa akan su guji cutar da yarinyar nan. Kuma don Allah ki riƙa tausaya mata. Kin ga marainiya ce. Dubi dalilin da ya sa ta rasa iyayenta. Abin a tausaya mata ne. Yanzu ba ta da wasu ‘yan uwa sama da mu. Idan muka taimaki rayuwar yarinyar nan, Allah zai ba mu lada sosai. Ciwon nan da ke goshinta, ta faɗa min ba bugewa ta yi ba. Salim ne ya cire bel ɗinsa ya rinƙa dukanta da shi har ya zubar mata da jini haka. Kawai dan ta ce ba ta jin daɗi ba za ta iya wa Hafsat wanki ba. Haba Umma. Sahura fa ita ce gaba da Hafsat, amma saboda raini sai Hafsat ta ɗebo kayanta ta ce Sahura ta wanke mata. Sam wannan bai dace ba. Ita ma fa 'ya ce kamar kowa, kuma ba 'yar aiki ba ce aka kawo a gidan nan. Umma, na faɗa maki wannan ne saboda ki tsawatar wa yaran nan su daina shiga rayuwar Sahura, su bar ta da maraicinta. Idan kuwa ba haka ba, to babu shakka za su fuskanci fishina. Domin wallahi na yi alƙawari ko gori suka sake yi mata, muddin ya zo kunnena sai ransu ya ɓaci." Yayin da Faruk ya kawo nan a zancensa sai ya yi shiru. Ya ɗan lumfasa domin jin martanin da Umma za ta mayar masa. Ya san dai da wahala ta yi nadama. To amma dai ya faɗa ne don saƙon ya isa kunnenta. Wataƙila nan gaba idan ta ga ya yi musu Salim wani hukuncin ba za ta yi mamaki ba. Ko kuma dai aƙalla ta yi musu faɗa akan kada su sake saka hannunsu a jikin Sahura. Wani irin kallon wulaƙanci Umma ta watsa masa sannan ta ce, "To na ji ubana. Ai ka manta ba ka haɗa da duka ba. Ai na zaci za ka sa bulala a jikina ne, kaga sai in ji zafi, to dole na bi dokokin da sharuɗɗan da aka shimfiɗa min. Sakarai shashasha. Har ni za ka tsaya kana faɗa wa wannan maganganun?" Da ya ji ta fara hawa sama kamar farashin kayan masarufin Najeriya, sai ta tashi ya fice daga gidan gaba ɗaya. Gare ku masu sauraro, babu abin da mai karatu ke buƙata face subscribe da kuma comment, like da dai sauransu. To ana can cikin ɗaki kuwa Sahura ta ce ta nemi waje ta kwanta. Babu laifi. Yanzu jikin nata ya samu sauƙi. Hafsat ce ta iske ta, harara ta yi bata ce komai ba. Ta fiddo waya ta kunna wata waƙar rashin mutunci da rashin arziki. Bin waƙar ta riƙa yi tana rawa daidai da salon kiɗan waƙar. Ƙugunta da ƙirjinta ke girgizawa duk da cewa ba wani ƙugu ba ne da ita. Sakamakon sirantakar jikinta. Sahura bata tanka mata ba, sai ma ta juyar da kanta da fuskarta ta ɗayan sashen har ta samu ta yi barci. Bayan sati 2, raunukan jikin Sahura sun warke har ta murmure, sai dai Taban da ke goshinta da bai gama ɓacewa ba. Dangane da aikace-aikacen gida kuwa, bata sauya zani ba. Haka ma masifa da tsangwamar da Umma take mata. Sauƙi ɗaya ne ta samu, shine rashin kunyar da Hafsat take mata. Yanzu ba sosai take mata gori ba, kuma ta daina haye mata kamar da can. Shi kuwa a ɓangaren Salim, abin nasa sai bai sauya ba. Duk da kashedin da Faruk ya yi masa akan kada ya sake saka hannunsa a jikin Sahura, kamar yadda na bayyana a baya, wan mahaifiyar Sahura ɗan siyasa ne, PA ne na wani sanata. Baya zama a gari sosai saboda lokacin karkarar zaɓe ya matso, suna yawon kamfen. To amma yanzu ya ɗan samu lokaci, zai yi kamar sati 2 a gari ba tare da ya je ko ina ba. Faruk ya yi matuƙar farin ciki domin yana son ganawa da abban nasu, amma babu dama. Ko da ya kira shi a waya, maganar da suke ba ta wuce gaisawa ba saboda cakwakiyar da ke gaban abban nasa. Kwanaki 3 kenan da dawowar abban nasu. Faruk ya iske shi a ɗakinsa safiyar ranar wata Laraba. "Assalamu alaikum," ya yi sallama. "Wa alaikum assalam," Abba ya amsa. "Amin wa alaikum assalam." Faruk ya gaishe shi. "Ina kwana, Abba? An tashi lafiya, ya gajiya?" Abba ya amsa, "Lafiya ƙalau Faruk, ya kake, ya ƙoƙari?" "Lafiya lau, Abba." Jim kaɗan babu wanda ya yi magana. Can sai Abba ya sake yin shiru da cewa, "Yaya aka yi ne, Faruk? Akwai wani abu ne?" Sunkuyar da kai Faruk ya yi, sannan ya ce, "Abba, dama ina so mu ɗan yi wata magana ne da kai. Akwai wasu matsaloli da ke faruwa a gidan nan wanda baka san da su ba. Abin ya fi ƙarfinmu, dole sai da taimakon ka za a magance waɗannan matsalolin." Abba ya ce, "Wani irin matsaloli ne haka? Faɗa min." Faruk ya ƙara zama ya ce, "Abba, ka gafarce ni, ba ƙarar Umma na kawo maka ba, amma kun san dukkan matsalolin da zan faɗa maka ita ce ta haifar da su. Abba, rayuwar Sahura a cikin gidan nan tana cikin haɗari babba. Ana gallaza mata sosai fiye da kima. Ana mayar da ita tamkar baiwa. Baiwar ma irin marar amfanin nan wacce aka tsana. Yarinyar nan ba ta samun abinci mai kyau sai ragowar da 'yan kwana kuma kaɗan. Ita ce za ta sha wahala ta girka, amma ba ta da 'yancin da za ta ci sai an ci an rage. Abba, yarinyar nan an mayar da ita kamar jaka a gidan nan. Kowa duka yake, har da su Hafsat. Umma ta ɗaure masu gindi. Yanzu idan ka duba goshinta akwai wani tabo. Salim ne ya yi mata da bel ɗin don kawai ta ce ba za ta iya wa Hafsat wanki ba. Abba, don girman Allah ina roƙonka ka tsawatar wasu musu sosai akan cutarwar da ake wa Sahura. Kwata-kwata Umma ba ta tausaya mata a matsayinta na marainiya. Na yi mata magana, na sha ta ɗauka. Yanzu haka ma bata min magana ba, duk da akan ina tausaya wa Sahura. Abba, ka taimaka mata don Allah." Yayin da Faruk ya numfasa da ƙorafin da yake zayyano wa abban nasu dangane da Sahura, sai Abba ya miƙe zaune, sannan ya ce, "Abin da ke faruwa a gidan kenan?" Faruk ya ci gaba da cewa, "Sannan kuma Salim yana mu'amala da yaran 'yan shaye-shaye. Nayi na yi yaƙi, idan na ga shi na kori shi, baya kwana 2 sai ya koma. Wani lokacin ma idan ina masa faɗa a nan gida Umma ba ta so, sai ta riƙa cewa na takura masa. To shine yanzu kwata-kwata ma baya jin magana ta. Na ji duk abin da ke faruwa, za a ɗauki mataki sosai. Shikenan, ka turo min mahaifiyar taku idan ka fita," Abba ya faɗa. Har Faruk ya yunƙura zai miƙe, sai ya tuna da wani abu ɗaya da bai faɗa ba. Sai ya ce, "Abba, roƙona na ƙarshe, don Allah ina son ka amince min na kai Sahura makaranta boko ta ci gaba mana. Tunda ta yi primary school ɗinta ta a garinsu kafin wannan bala'in ya faru. Tunda tana zaune garara, ta ci gaba da karatu, ko da iya secondary school ne ta ƙarasa samun abin da ta samu. Don Allah Abba, ka duba." "Shikenan, babu matsala. Dama ina tunanin hakan, kawai rashin samun lokaci ne, kuma ban yi azancin na bar maganar a hannunka ba. Ka je ka yi komai kawai, kuma duk abin da ake buƙata ka sanar da ni." Faruk ya yi godiya sosai, ya taso ya fito. Kai tsaye ya nufi wajen Umma ya ce, "Abba na kiranki." Ganin yadda yake fara'a fuskarsa cike da annuri ya sa ta tsargu jinin jikinta cewa lallai Faruk ya kwashe labarin duk abubuwan da ke faruwa ya faɗa wa abban nasa ne, kuma da alamu ya samu ɗaurin gindinsa sosai. Yana gama faɗa mata kiran da Abba ke mata, ficewa ma ya yi gaba ɗaya daga cikin gidan. Nan ita kuma ta miƙe ta haye saman wajen Abba. Sallama ta yi, ya amsa mata, ta shiga ta zauna gefen gado, fuskar ta A ɗaure. Bata ce komai ba, Abba ne yayi mata magana cikin sakin fuska ya ce, "Me ke faruwa ne a gidan nan? Na ji wasu zantuka marasa daɗi. Bana buƙatar su sake maimaita su. Ina son wannan ya zama na ƙarshe. Ba faɗa nake miki ba, nuni ne nake maki. Sahura 'yarki ce, amana ce a hannunki. Allah ya baki domin ki samu lada gwargwado. Amma ki sani sai an tambaye ki. Don haka ina so ki riƙe wannan amana da kyau. Sannan maganar Salim, zan kai shi wajen Malam Mai Kafi Buzu ya sa shi a mari ko da na sati 2 ne, tunda baya jin maganar mutane. A ƙarshe kuma, na umarci Faruk da ya kai Sahura makarantar boko, suna tafiya tare da Hafsat. Saratu, bana so ki sake ɗaga wannan maganar. Yanzu meye ribar fishin da kike da ɗan cikinki akan ya nuna miki wani kuskure da zai jawo miki fishin Allah? Ki manta da komai, ki haɗa kan yaran nan. Allah ya yi miki albarka." Cabɗijan, lallai Alhaji, yanzu haka yadda abin da yaron nan ya faɗa maka kai gajeren yanke hukunci, to gaskiya ban yarda ba. A kai min ɗa ba wajen mai mari ba. Me yake yi da za a sa shi a mari? Kayan wa yake ɗauka? Gaskiya ban yarda ba. Ka bar shi, zan yi masa faɗa da kaina. To shi kenan, ki yi masa faɗan, amma matuƙar bai daina hulɗa da 'yan shaye-shayen nan ba, to babu shakka ba ma a nan garin zan bar shi ba. Can gabas zan kai shi. In ya so ta yi, ya yi iskancin nashi a can. Alhaji, kuma na ji ka ce a kai Sahura makaranta, to wa zai riƙa aikace-aikacen kuma? Tambayar da ta yi masa kenan, wacce ta ɗan sosa masa rai. A fusace ya ɗago kai tare da bata amsa. Da can kafin ta zo gidan, waye waye yake yin ayyukan? Kin ga a nan ma kin tabbatar min da abin da aka faɗa game da yadda ke wa yarinyar nan. Ki sani fa, 'ya ce kamar sauran. Ke asali ma yanzu na fi son ta da ƙaunarta akan waɗannan waɗanda na haifa a cikina. Sahura 'yar ƙanwata ce, uwa ɗaya uba ɗaya muke da mahaifiyarta. Saratu, ki buɗe kunnenki ki saurare ni, abin da zan faɗa miki, lallai lallai ki mu'amalanci yarinyar nan yadda ya kamata. Bana so ki janyo abin da zai kawo mana saɓani ni da ke. Ni ma da kaina na lura ba ki ƙaunar yarinyar nan. Shin wannan wani irin laifi ne ta yi miki? Ganin yadda ya fara ɗaukar wuta ya sa ta miƙe ta baro masa ɗakin, domin ita ma zuciyarta zafi ta fara yi mata. Gudun kada abin ya munana ya sa ta baro ɗakin kada ya fara kai mata naushi. Gare ku masu sauraro, ba abin da mai karatu ke buƙata face comment da kuma share, subscribe da dai sauransu.